Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na fatan samun yarjejeniyar ɗan wasan Nice, Khephren Thuram. An ba da rahoton cewa AC Milan tana sha'awar ɗan wasan mai shekaru 23, kuma suna fatan za su iya kammala siyan shi ta hanyar amfani da ɗan uwansa. Kwantiragin Thuram a Nice zai ƙare ne a shekarar 2025. Nice na iya sake farashin da suke nema don tabbatar da cewa bai bar ƙungiyar ba a matsayin ɗan wasan kyauta a shekarar 2025. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na sha'awar sayan ɗan wasan baya na Nice, Jean-Clair Todibo, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. Rahoton ya nuna cewa Nice tana da 'yan wasa masu daraja. Ɗan wasan mai shekaru 24, wanda aka kiyasta zai kai kusan Euro miliyan 40, tare da ƙungiyoyi da yawa a Turai suna sa ido kan ɗan wasan na Faransa, yayin da Manchester United ke nuna sha'awarta kan ɗan wasan. An bayyana cewa wasu ƙungiyoyin Premier da dama sun shiga jerin waɗanda suke neman ɗan wasan, wanda zai iya ganin mai tsaron bayan ya bar Nice a wannan kaka. Ɗan wasan gefe na Juventus Samuel Iling Jr. na iya tafiya a wannan kaka, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. An rawaito cewa ƙungiyoyi daga Italiya da Ingila suna zawarcin ɗan wasan mai shekaru 20. Matashin ɗan wasan ɗan ƙasar Ingila yana da kwantiragi da ƙungiyar tasa har zuwa shekarar 2025, duk da haka ba tare da tattaunawa mai ƙarfi ba kan sabon kwantiragi. Juventus za ta iya ba da kuɗin sayen matashin a wannan kaka don tabbatar da cewa ba zai bar ƙungiyar ba a matsayin ɗan wasa wanda zai tafi kyauta a shekarar 2025. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na iya ƙoƙarin ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan Sunderland Jobe Bellingham a wannan kaka. Rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta kusa ƙulla yarjejeniya da ɗan uwansa Jude Bellingham, amma yanzu suna ƙoƙarin ganin sun kammala siyan ƙaninsa Jobe Bellingham, wanda ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Sunderland, inda ya zira ƙwallaye shida ya taimaka aka ci ɗaya a dukkan wasan a gasar cin kofin wannan kaka. An bayyana cewa tuni aka fara tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu, inda Juventus ta mai da hankali sosai kan lamarin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na son ɗaukar Xabi Alonso a shekarar 2025, bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Bayern Munich suka kasa samun nasarar ɗaukarsa. A cikin sa'o'i 24 da suka gabata, an ba da rahoton cewa Xabi Alonso ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ba a wannan kakar. Hakan dai na zuwa ne duk da tsananin sha'awarsa da tsoffin ƙungiyoyin Liverpool da Bayern Munich ke yi kan Xabi Alonso, wanda a yanzu dole ne su nemi wani sabon kocin. Xabi Alonso yana sha'awar ci gaba da zama a Bayer Leverkusen a kakar wasa mai zuwa, inda zai jagorance su zuwa gasar zakarun Turai. Zai iya barin ƙungiyar ne a lokacin rani a lokacin kaka na shekarar 2025, lokacin da aka ba da rahoton cewa kwantiraginsa zai ƙare. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Bayern Munich sun buɗe ƙofa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wajen siyan Alonso, sai dai Carlo Ancelotti ya rattaba hannu har zuwa shekarar 2026 a ƙungiyar ta Madrid a watan Disamba. Amma an ce jaridar ESPN ta bayyana cewa Madrid za ta iya yin tunanin neman koci Busquets, wanda ake bayyana shi a shirye yake ya karɓi ragamar jagoranci a tawagar babban birnin Spaniya. Sai dai ana tunanin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya ɗaukar Alonso saboda yana da yiwuwar ya zama kamar Zinedine Zidane a gare su. Tabbas zai zama mai ban sha'awa don ganin sun ɗauko shi a shekarar 2025.